A nan kuna ganin Firaministan ƙasar Najeriya Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa ya ƙaraso Majalisar Ɗinkin Duniya domin gabatar da jawabi akan ƙwarya-ƙwaryar bawa Najeriya 'yancin kanta. Gashi nan shi da manyan ministocinsa da manyan jami'an gwamnatin Najeriya. Kuna iya ganin wato magajin garin Zazzau Alhaji Nuhu Bamalli da kuma Malam Aminu Kano da kuma ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule da Sarkin Ban Kano Alhaji Muktar Adnan da ministan kuɗi Chief Okotie Eboh. Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa dai zai gabatar da jawabinsa a wannan katafaren gini na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York a kan shirin ba Najeriya 'yancin kanta da kuma yadda Najeriya za ta gudanar da mu'amala a tsakankanin ƙasashen duniya baki ɗaya. Yanzu kuma ga Firaminista Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa ya ƙaraso Majalisar Kowa da Kowa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato General Assembly of the United Nations, zai gabatar da jawabinsa.
Just one week ago, as the clocks were striking midnight and Nigeria was on the threshold of independence, there was a brief ceremony at which the leaders of three different faiths each said a brief prayer. We then realized, all of us, that however much we might imagine ourselves to be responsible for the happy accession to independence, we realize that above all, there is a divine providence. And I do honestly believe that one primary essential to international friendship and cooperation is for each man to be true to his religious beliefs and to reaffirm the basic principles of his particular creed. It may be that then, when we hear the world crying out for peace, we may receive the inspiration to deal with these intractable problems and be able really to devote all our resources to the advancement of mankind by applying those eternal truths which will inevitably persist long after we ourselves are utterly forgotten. Thank you, Mr. President.